بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi inda muke ci gaba da karatu a cikin littafin Khulqul Mu'min na babban malami, farfesan ilimi as-Subhi, Mustafa Murad As-Subhi. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Hakika a wannan littafi mai albarka ya zubo da ilimi. Akwai tarbiyya da yawa da yake karantar da mu. Akwai fa'idodi da muke amfanuwa da ita da yawa. Ni da nake karantawa na zo na ƙara karanta muku irin fa'idodin da nake fa'idantuwa da su, Ubangiji ne ya sani. Ina gode wa Allah da ya sa wannan littafin shi ne muka zaɓa, muke zaƙulo abubuwa na darussa da za su amfane mu, su gyara mana rayuwarmu, su canja mana rayuwarmu, su ɗora mu kan abin da yake mai kyau na rayuwarmu, ta kawar da mu daga munanan ɗabi'u. Wannan mai littafi Allah ya masa dace, Allah kuma ya ƙara datar da shi, ya datar da mu gaba ɗaya duniya da lahira. Muna cikin tattaunawa ne akan babi na adalci. Mun karanta darasi wajen guda uku ko huɗu a cikin babin adalci. Yau ma ga munan dai muna tattaunawa kan adalci. Yau za mu ga adalci tare da iyalai, al'adlu ma'az zaujat. Za mu ga yadda adalci tare da iyalai yake, adalci a cikin gidanka da matanka da 'ya'yanka. Me ake buƙata mai gida? Tunda mun faɗi adalci na shugabanni, mun faɗi adalci na kanka, mun faɗi adalci tsakaninka da jama'arka, mun faɗi adalci tsakaninka da Allah, adalci tsakaninka da ita ranka ma ta ina za ka mata adalci. Yau kuma za mu ga adalci tsakaninka da matanka da 'ya'yanka. Sannan za mu ga wasu samples na adalcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu daga cikin sahabbai, yadda ake tsaye da adalci. Sannan za mu ga yadda daula take rugujewa, ƙasa take rugujewa, gida yake rugujewa, al'umma take rugujewa. Kaga gida ya zama babu fasali, family ya zama bashi da tsari, ƙasa ta zama bata da tsari, jiha ta zama bata da tsari, kowa yana wayyo Allah, kowa yana ni'yasu. Saboda me? Saboda babu adalci. Za mu ga rashin adalci da rashin karɓa daga babba a mayarwa na ƙasa haƙƙinsa. Rashin yin haka, za mu ga yadda Allah ya ruguza ƙasashe da yawa, ya ruguza daula. Hatta ƙasar mu nan, halin da muke ciki, rashin adalcin babba yayi zalunci a karɓa a kai mayarwa na ƙasa, wannan shi ya jefa mu halin da muke ciki. Annabin Allah Ayyub, an ce rashin lafiyan da ya shiga, kamar da Ibnu Asakir ya kawo a cikin Tarihu Baghdad, yake cewa rashin lafiyan da annabin Allah Ayyub ya shiga, har annabin Allah ya zama ba abin da yake motsi, annabin Allah Ayyub ba abin da yake motsi sai harcensa. Abin da ya faru shine wani mutum ɗaya ya yi zalunci, ya zalunci wani talaka, ya zalunci wani marar ƙarfi. Marar ƙarfin ya zo wajen annabin Allah Ayyub, yake cewa a taimake ni a karɓa min zalunci na. Annabin Allah Dawud, annabin Allah Ayyub ya ga karantarwa da wa'azi ya shagaltar da shi, bai samu an je an karɓi zaluntan wancan bawan da aka yi ba, aka turo wa annabin Allah Ayyub wannan masifa ta jarrabawa. Kaga in ana annabin Allah akan mutum ɗaya da ba a bi masa kadunsa ba, ba da gangan ba, saboda wani uzuri, a jarabci annabi da haka, to kaga duk halin da muke cikin wannan al'umman shine rashin adalci. Duk yunwan da ake ciki da damuwa shine rashin adalci. Shugaba, da za ka haƙura ka dawo ka yi adalci, da dukiyar da za ka samu komi ƙanƙantanta za ta samu albarka fiye da wacce kake tarawa yanzu. Amma ka tsaya ka yi adalci. To yau za mu fara daga adalci daga cikin gida, adalci daga mutum da matarsa. Na'am, wanda suke da littafi a hannunsu, wannan littafi na Khuluqul Mu'min, za su iya duba shafi na 77, satara na biyun ƙarshe, shine al'adlu ma'az zawjati wal aulad. Na'am, a karanta mana gurin.
بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، العدل مع الزوجات والأولاد.
ويجب على الزوج أن يعدل بين زوجاته في المبيت والنفقة من كسوة أو مأكل أو مشرب أو مسكن. والعطية فيعطي كل زوجة مثل الأخرى دون زيادة أو نقصان. فإن مال إلى إحدى الزوجات في جزء من ذلك جاء يوم القيامة وشقه مائل. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان له امرأتان فمال إلى إحداهما جاء يوم القيامة وشقه مائل. فإن زاد عن ذلك وفضل زوجة على الأخرى في الحقوق كلها أتى يوم القيامة وشقه ساقط. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كانت له زوجتان فلم يعدل بينهما جاء يوم القيامة وشقه ساقط.
Wannan shine ci gaba da karatu, afwan, kuma darasi na 40 ne ba na 39 ba kamar yadda na faɗa. Wannan shine darasi na 40 a cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min, shafi na 77. Malam yake ce mana al'adlu ma'a zawjati wal aulad. Ana buƙatar mutum ya zama adali tsakanin 'ya'yansa da kuma matansa, tsakanin matanka da 'ya'yanka. Duk wanda yake da mace ɗaya fiye da ɗaya, to wa'annan guda biyun ana buƙatar ka yi adalci a kansu. Za mu ga ya ake yi. Malam yake cewa yajibu ala zawji, wajibi ne ga miji, an ya'dila baina zawjatihi fil mabiti, kayi adalci tsakanin matanka a abubuwan da za mu faɗa yanzu. Fil mabiti, gurin kwana, yanayin kwana. In za ka yi waccar kwana biyu, ka yi wannan kwana biyu. Haka kuma albabit, wajen kwana ɗin, in za ka kama waccar ciki da falo, wannan ma kamata ciki da falo. Sai dai akwai wani uzuri, uzurin da ɗaya ta yadda, ɗaya ta yadda, ko kuma wacce za ta shigo ta biyu tun kafin ta shigo, ni fa ga irin abin da zan iya ajiye ki a ciki, kar ki ga wance tana da waje iri kaza, eh, ni na amince, babu damuwa. Amma a lokacin da suka riga suka shigo, yanzu suka zama matanka ne, to in kwa za ka yi gini, kowace za ka yi mata daidai da irin na waccar ne, sai dai abin da ba za a rasa ba na ƙarin 'ya'ya ga waccar. Wacce tana da 'ya'ya, 'ya'yanta kaza ne, a'a, akwai 'ya'ya mata, to ba laifi ba ne su a ciki da falonta a ƙara mata wani ɗaki a gefe. Amma in ɗakin da za a sa waccan ne da wannan iri ɗaya ne, za a yi musu adalci a ciki. In ku akwai wani abu saɓanin haka, to sai an zauna an yi discussion, sai an zauna an tattauna, an samu ittifaki a tsakanin juna. Kuma wallahi wasu mazaje galibi muna discussion, ana tattaunawa tare, ana cewa wasu rashin fahimtar da ba a samu har wata mace za ta yi ƙorafi shine rashin miji baya zaunar da su a yi dalla-dalla. Kafin ka zo wajen wance, ka tattauna da wance, wance don Allah gashi, me kike gani? Ki haƙuri, a fahimtar da ita, sai kuma a zo a zauna. To sai ga ba su da matsala, mata ba su cika tashin hankali ba in har akwai fahimtarwa. Amma ka zo ka yi ƙarfa-ƙarfa, wannan kuskure ne. To wannan shine na ɗaya. A wajen kwanciya, ya zama ne yadda za ka yi kwana biyu a ɗakin waccan, haka za ka yi kwana biyu a ɗakin waccan. Yadda za ka gina wancan gurin zama, haka ita za ka gina waccan. Saɓanin haka sai a yi ittifaki, wance ke za ki zauna a Abuja, wance ke kuma za ki zauna a Kaduna, wance za ki zauna a Bauchi, wancan za ki zauna a Kano, wannan za ki zauna a Lagos, wannan za ki zauna a Port Harcourt. Nan kuma in akwai saɓanin guri, nan ma sai a tattauna. Sannan maslaha ake dubawa, kuma koyaushe mata kuke duba maslahan mazajen ku. Idan wance ita na zauna da ita a Port Harcourt zan fi samun abubuwan da nake buƙata, to da ita za a tafi Port Harcourt. Wance in na zauna da ita a waje kaza, ita za a fi, shi mijin shi zai nuna abin nan, abin da zai fi gamsar da shi a gurin da zai zauna, sai ce wance zaki zauna, kuma kada yayi da son zuciya, yayi da adalci. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a samu albarka. Na biyu, wan nafaka, haka ciyarwa, kai adalci. Idan ka raba matanka kowa abincinta daban, to ya zama na irin wanda za ka yi waccan shi za ka yi wancan, shi ma ya zama akwai wani ittifaki, shi ma akwai tattaunawa a yi ittifaki. Su wance ba sa cin abinci sai kala kaza, kuma kala kaza ɗin nan ba dan alfahari ba ne, dan uzuri, to shikenan su za a kai musu iri kaza. Kai kuma, ke kuma wani iri kike so, ke ma za a kai miki iri kaza. Cefane abin da zai ishi adadin 'ya'yanta biyar, to daban ne da wanda zai ishi adadin 'ya'yanta 15. Shi ma sai a yi kiyasi, sai ku zauna ku yi ittifaki, shin in an zo rabon cefane ɗin nan a dunkule ne za a bayar, ko kuma za a duba kowane yaro me za a ɗan ɗora masa don a ƙara wanci, kada ya zama na an zo an samu zalunci shi ma a ciki. In aka yi ittifaki, ko da na wance ya fi na wance an samu tsakari, ke da kika yi haƙuri, Ubangiji zai ɗaukaka darajanki, zai ɗauka girmanki, ɗan abin da ke ga an fifita ki akai, saboda ba za a iya yin da dai ba, ba za a iya yin sa 100% ba.
Sai a yi ittifaki, eh to in an ba wasu wane kaza yayi, wallahi wata matar ma saboda kirki da nutsuwa da kanta ne za ta ce ai ɗakin su wance kamar ya musu kaɗan fa, ka ƙara musu kaza, duk da cewa a kan nata za a ƙara, babu ruwanta. Abu na uku, tufatarwa. Ya zama da tufatarwa shi ma ana buƙatan a yi adalci a cikinsa. Yadda za ka yi waccan haka za ka yi wannan, shekaran da ya za ka yi wannan, ita ma wancan za ka yi mata. Wasu suna seta lokacin yin ɗinki lokaci guda ne, a yi iri ɗaya. Ba ina nufin a yi iri ɗaya ba, ya zama uniform nan kuma sai ka ce 'yan makaranta, sai ka ce za su tafi tashe. A'a, kowa za a duba wanda ya fi mata kyau. Wata fara a sama mata baƙi mai rawaya rawaya mai kaza, to shine zai fi mata. Wata kuma wankan tarwaɗa tarwaɗa ce, to kaga dole tufafinta zai zama daban. Sannan idan wancan lukuta ce za ka saya mata yadi 15, to ba za a ce waccar yar siririyar ita ma sai an sayi 15 ba, a'a, daidai abin da zai ishe ta. Sai dai za ka saya wa waccar yadin da guda ɗaya yadin 3,000 ne, to waccar ma na 3,000 za ka saya mata. Sai dai in ɗayar ta yi tanazuli saboda wani uzuri, ko wancan a ce na 15,000 biyar ne, sai ta ce ni ba na buƙatan wannan, wancan nake so, sai a ce to wancan fa ki manta 7,000 7,000 ne. To tun da ita ta ce wancan irin kala kaza take so, sai a saya mata, kuma ba za a yi mata cikato ba. Sai in mijin ya ga dama da wani zaɓi ya ce a to tun da kin yi haka wata kin yi ne don a ƙara miki adadi, za ta iya cewa ni yanzu na 15,000 biyar da za a yi min yadi ɗaya 15,000 biyar, turminsa 45,000, kuma ni wance ta fi ni kaya, ita in ta sa mai tsada ba damuwa ba ne, ni ma ina so kaya na su yawaita, maimakon 45,000 ɗin da za ta sayi kala ɗaya, ni ka bani 40,000 zan sayi kala uku. Shi yasa wasu mazajen idan suka zo ɗaukan kuɗin suke yi a dunkule, wance ga 50,000 ɗinki naki, ke ma ga 50,000 ɗinki, in kin ga dama a 50,000 ma ki yi kala 25 ɗan dubu biyu ɗin nan, me kuke ce masa zari a gwangwala ba, menene ake cewa abun kuko, to sai ki kala 25, wacce kuma in ta ga dama ta sa mahaifanta ba su ƙara 25,000, ɗan 75,000 kala ɗaya tak, kai ka riga ka bayar ka fita, wannan ka yi adalcinka. So almuhim shi ma abu ne da za a zauna ake tattaunawa tsakanin mata ɗin, a haɗu a tsakiya, domin wallahi maganan adalci wallahi al'amari ne da zai kai mutum wuta da wuri, zai kai miji wuta da wuri, kuma matan za su sa mijin ya shiga wuta, kuma fa ba zai shiga shi kaɗai ba, tare za ku shiga. Duk wacce ta ingiza shi rashin adalci, ki san ke ba kina da kaso. Da saboda haka sai malamai suka fahimci yadda ake fita daga zalunci tsakanin mata shine ake mitin. Ake mitin, ya kike ga za a yi, in na yi kaza ba damuwa, eh to ki san fa in ma akwai ƴan ƙananan damuwa, ni ɗan adam ne, ɗan abin da ya ragu ko ya ƙaru a yafe wa juna. Ake irin wannan mitin ɗin, shikenan sai zama babu zalunci a tsakani. Abu na gaba, Ma'akal au mashraf au maskan, wannan duk mun riga mun yi maganar su, abinci da abin sha da wajen zama. Wal atiyatu, haka wajen kyauta, haka wajen kyauta. To a gurin kyautan nan fa akwai bayanai masu yawa kafin mu wuce. A gurin kyauta yadda zaka ɗauki 5,000 ka ba waccan, haka wannan ma zaka bata 5,000. Sai dai kyauta ta kasu kashi kashi. Akwai kyauta na kawai kana so ka faranta wa matan ka rai, wannan dole ka yi adalci. Yanzu matanka ne, Allah kuma ya san zuciyarka. Mata na yau ina so na musu kyautan faranta rai, to yadda zaka ba wa Hajiya A 5,000, haka zaka ba wa Hajiya B 5,000, haka zaka ba wa Hajiya C 5,000. Akwai kyauta kuma ta biyu, kyautan wacce tafi faranta min rai a cikin gida, ta fi riƙe min ‘ya'yana, kai tana da additional wasu ‘ya'yan ‘yan uwana ma da su suke ƙarƙashinta, wacce ta kasa riƙewa yadda ya kamata, ta kasa kaza, dan appreciating effort ɗinta ya halatta in ka tashi kyauta, wacce ka bata 5,000, wannan ka bata 15,000, saboda additional effort. Wannan shine abin da Malikiya suke faɗa. Yanayin kyautatawanka, yanayin kyautatawanta, yanayin zuwa kusancinta, haka har a babin tafiya, har a babin tafiya Malikiya suna da magana mai kyau, magana mai kyau, duk da yadda suke da tsanani a babin adalci na mata, wanda wata macen in zaka je ɗakin ta, in baka ɗakin waccar ba za ka shiga ɗakin ba, sai dai ta windo ta miƙo maka hula. Kaga Malikiya suna da irin wannan saddan lizzari'a, ba za ka je ɗakin ta ka zauna ba, ba za ka yi kaza ba. Duk da cewa su ma a maganganun wasu malamai na Malikiyan suna ba da daman, kamar hadisin Ummu Zar, hadisin Ummu Zar, Qadi Iyad a cikin littafin sa Al-Bughyatur Ra'id fi ma tadammanahu hadisu Ummi Zar'in min al-Fawaid, littafi ne Qayyim Qayyim akan Ummu Zar'in yayi shi, mujalladi guda ne, ya kai shafi 500 da wani abu, iya hadisin Ummu Zar.
Sannan kofin da na samu a zailinsa akwai sharhin hadisin Ummi Zar na Imam Suyuti, sai aka haɗa shi a littafi guda ɗaya, Bughyatur Ra'id fi ma tadammanahu hadithu Ummi Zar'in min al-Fawaid. Littafi kwais ba kar ka rubuta, zan tura maka shi PDF, zan baka PDF ɗinsa insha Allah. A ciki ya kawo maganganun Malikiya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ai a ɗakin ɗaya matar ne aka haɗu da sauran matan. Wanda ke nuna ya halatta ka je ɗakin ɗaya matar sauran matan su zo, ko ka zaɓi ɗakin wata mata har da matan da kake ɗakinta ta taho a haɗu ɗakin mace ɗaya a yi abin da za a yi a gaban kowace. Ya halatta a yi wannan. To a nan gurin ya kawo yake cewa a babin adalci, idan ka tashi da zaɓen mace da za ta maka hidima, to abin da zai shafi ɗawainiyarku na gida, maslahan mata A da mata B, idan abin ba zai yi ba sai ka ɗauki mata C, mata A da B ta haƙura a yi da mata C, to wallahi dole ku yi haƙuri a yi haka. Kuna neman misali ko? Jairai, tun da kun ji abin da za a yi da za a yi, za a karkata ne. Misalin da Qadi Iyad ya bayar sai ke cewa matarka ta ɗaya, ta biyu, ai ka san manya ne an ce mata ɗaya da ta biyu kam. Ta uku kuma shabatun ce, budurwa ce ƙarama. Tafiyan nan da za ka yi assignment ɗin nan na wata 3 gari kaza, za ka ma fara ɗaukan uwar gida ne? Eh? Gwamnati za ka ɗauka? Ba kushe ku nake ba, gwamnati na ce, manyan mutane. ‘Ya'ya 13 alagawat malam, wa za ta tsallake ta bari? Ka bar commissioner a ministrinta, to za ka taɓa famsec ne? Ba file sai su samu matsala ba? To sai ka ɗauko junior staff wanda in yi sati bai zo aiki ma ba za a sani ba. Ka gane? Kuma zai fi, kuma junior staff ya fi ladabi, ya fi aiki. Sai ka ɗauki amarya sai ka je ka yi wata 3 da ita. Wannan saboda maslahan ka ne da nasu in ka je aiki. To sai malam yake cewa fa in mala. To yanzu okay, ban faɗi kyauta kala ta uku ba. Akwai kyauta kala ta uku, akwai kyauta kala ta huɗu, wanda duka ya halatta a wasu ɓangarorin su ka fifita wata akan wata. Duka ya halatta. Kamar misali, akwai matar da ka sani tana maka ɗawainiya na kwanciyar hankalinka da dukiyarta, bata damu ba, wanda sauran ba sa maka. A nan gurin ya halatta a lokacin da kaga ta ɗan yi baya, ka yi mata kyautan da baka yi wa kowace mata ba. Wannan matar za ka iya zuwa gidanka, kai mai yawan shan mata, mata ɗaya fa ba da ku nake ba fa, ba kwa ma gane karatun nan. Kai mai yawan shan kunun zaƙi ne na aya ko na gujiya, kai ana yawan tarbanka da shayi mai kala kaza, mai kala kaza. Ana tarbanka kai in dai kai kwana 3 baka ci cowtail ba, babu tashi, babu kwanciyar hankali, akwai damuwa. Ita kuma tana daurewa tana yin wannan abu, ko baka bata kuɗi ba. To lokacin da ya zama akwai matsala na tattalin arziki, aka yi kwana 3 sati ba ai ba, ya aka yi ni wallahi ba ana da yan matsala. Ya halatta kai mata kyauta mai kyau wanda kake ga za ta iya yin wata tana ci gaba da wannan ɗawainiyan. In kun duba kai tsaye kyautan ba kyauta ba ne, kai kanka zai dawo, tunda a lokacin take da shi ma tana baka. To akwai kashi na huɗu da dai sauransu wanda ba na so mu faɗaɗa a wannan babi ɗin. To idan ba da wannan uzururrukan ba, haka kawai, haka kawai, gunda za ka kyautata waccar kashi na A ɗin nan, haka ake buƙatar ka kyautata waccar, sai ka kyautata waccar ba da uzuri ba, ba da komai ba, ka ƙi ka yi wannan. Fa in mala ila ihda zawjati, in ka karkata zuwa ga ɗaya ga cikin matanka saboda zalunci, fi juz'in, a wani kaso, kun gane nan wajen an ce juz'in, dan wani kaso ne ba duka ba ne, ka fifita ɗaya akan ɗaya, dan wani kaso ne kaɗan. Za mu ga sakamakon ka, sannan kuma za mu zo gaba za mu samu hadisin ga wanda kuma ya fifita ɗaya matar completely akan ɗayar, shi ma za mu ga me Allah zai masa. To wanda ya fifita ta a wani ɓangare, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ba'ilun, zai zo ranar tashin alkiyama gefensa na ɗaya yana jan ƙasa, gefen ɗaya na jan ƙasa, kamar mota ce wanda tayunta na ɓangare ɗaya, ɓangaren direba gaba ɗaya suka sace.
Ya zama da garere take tafiya tana jan ƙasa, to haka gefen mutum zai zagonye a ƙasa, yana tafiya ɗaya gefen lafiya lafiya, ɗaya gefen kuma yana jan ƙasa. Kar ka manta wannan jan ƙasan na azaba ne ranar tashin alkiyama. Gefe mai kyau shine gefen da ya adalci, gefe mara kyau shine gefen da ya zalunci. To ina kuma wanda shugaban da dukansu zalunci ne, ran kiyama ya zai tashi? Wannan fa matarka ce ita ɗaya tak ka zalunce ta, ba zalunci ka karkata kan ɗayar, amma ga halin da zaka shiga ciki. Ina kuma in ka karkata completely? Ina kuma idan mutum miliyan 200 da wani abu ne dukkan su kake zaluntansu? Kuɗin man fetur nasu, man fetur da ake ɗebo su daga ƙasa, ya zamana wannan man fetur ɗin kame da shi personal mayinka, daga kai sai 'yan uwanka sai cabinet ɗinka da kake ga in ba a haɗa kai da su ba, ba za su maka sanin ka amfana da shi ba. A raba musu waɗanda suke turawan da suke aikin man fetur ɗin, a haɗa kai da su. Ai kun ji maganar sanatan nan ko? Kun ji maganar sanata wane ne? Sanata me sunan garin nasu, garin mutumin nan da aka kashe shi, sarkin mun nan da aka kashe shi? Eh? Sarkin Gobir. To sanata Gobir. An ji maganar sanata Gobir ai ko? Ya ce da kansa ya tashi ya je har gurin haƙan mai ɗin nan. Ya haɗu da baturen, ya ce shi a kai shi asalin gurin menene menene, aka ce karfa ka sha wahala, in ka je za a kashe ka. Ce shi ya yadda a kashe shi, ya yadda a kashe shi. A san dai ana zaluncin. Aka ce in za ka yi haƙuri ga daloli nan, dala miliyan nawa ne ko dala nawa ne, ku saurari bidiyo da abin nan audio ɗin. A Najeriya ba wanda ya fito ya karyata shi, da haka muke magana a kai. Ya ce bature ya ce in za ka ɗauka ka ɗauka fa wannan man fetur da kake gani haka muke kashe mu raba a kan man fetur ɗin. Da ba hakan za a yi ba, da ɗan Najeriya sai ya je gidan man fetur, sai ya shiga gidan mai, an ce kawo mu cika maka tanki, ya ce ni ba na gaji, mai na a cike ki. Da za a utilizing man Najeriya, da sai ka je ana cewa buɗe in zuba maka, su ma gidan mai ya yi kwante su rasa yadda za su yi da shi, da za a utilizing ɗinsa. Amma ce kuɗin kawai in za ka ɗauka ka ɗauka. Sannan ya ce bature ya gaya masa a kashi 100 na man Najeriya, su turawa suna amfanuwa da kashi kusan 70 ne, bai fi 30% ne mu muke mora ba. Shi ma wannan 30% ɗin shugabanni su mori 20%, 10% ɗin kuma a zo a sa muku kuɗi mai tsada, shi ma ya sake komawa aljihunsu. Da Allah ku ji maganar abin nan sanata Gobir ɗin nan, ku ji maganarsa. Insha Allah zan tura group group, zan tura wannan abin nan ɗin, ku saurara ku ji, ku ji yadda zalunci ya zama kamar shine adalci a Najeriya. Kuma da za ka yi adalcin kuma sai ka fi jin daɗi. Ka yi adalcin za ka fi jin daɗi. To haka aka mai da al'amarin. To saboda haka ku duba fa, mutum ɗaya kaiwa, mutum ɗaya ka zalunta. Wannan matar da ka zalunta kai ka biya sadaki ka kawo ta, cinta da shanka yana ƙarƙashinka. Amma in ka zalunce ta, ka fifita ɗaya akan ɗaya, ka ƙi kai adalci, zaka zo tashin kiyama fukafukinka ne ko menene, gefenka yana zuba, yana jan ƙasa. A mace ɗaya kai fa, macen da tana ƙarƙashinka, haƙƙinta ne. Ka iya cewa yau na sake ki tafi gidanku, shikenan an gama. Amma baka sake ta ba, tana ƙarƙashinka, ka ƙi ka mata adalci, ga halin da zaka zo ciki. Ina in gari guda ne, ina in mata uku ne kake musu haka fifita ɗaya kai, ina in gari guda ne kai kansila ne, ina in kai ciyaman ne, ina in kai gwamna ne. Kame da hanyoyinsu shine hanyar cin arzikinka, kuma ka ƙi tsayawa a yi hanya mai kyau, kuma hanyoyin ya zama wanda za ta faranta maka rai za ka yi, ba wacce talakawan suke buƙata ba. Abin da talakan yake buƙata a ƙiyinsa, wanda ba shi ake batun da ba za su samu kuɗi ba, shi ne za a je a yi. Asibitoci a lalace. To sai malam yake cewa fa idza zada an zalik, idan kuma ka ƙara akan haka din. Okay, ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu imra'atan, duk wanda yake da mata guda biyu, fa mala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ga ɗaya, jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun, zai zo ranar tashin alkiyama gefen sa yana jan ƙasa. Wannan hadisin Abu Huraira ne, Abu Dawud ya rawaito shi, Nasa'i, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, hadisi na 6491, ya ce hadisi ne ingantacce a Al-Jami'us Saghir, Jami' Sahihul Jami'. Fa in zada, sai malik ya idan kuma mutum ya ƙara zaluncin, Wa faddala zawjatan ala al-ukhra fil huquqi kulliha, ya fifita ɗaya matar akan ɗaya a dukkan haƙoƙi. A ciyarwa baya adalci, a shayarwa baya adalci, a kwanciya baya adalci, a gida baya adalci, a 'ya'yanta baya adalci, a magana baya adalci, a faɗa baya adalci, a nasiha baya adalci, a komai baya adalci. Shi kuma ja'a yawmal qiyamati, ata yawmal qiyama, zai zo ran tasha wa shiqquhu saqil, shi kuma dukkan su a zube yake, dukkan sa zai zube yadda balan-balan zai fashe ya tauka ƙasa, haka shi ma mutumin zai zube a ƙasa, haka zai zube kake jagin dike dan zai ke tafiya. Kamar yadda zo a hadisi, man kana lahu zawjatan, duk wanda yake da mata biyu, falam ya'dil bainahuma, bai adalci a tsakanin su ba, ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il, zai zo saqitun, zai zo ran tashin alkiyama dukkan gefensa ya zube a ƙasa, yana jan ƙasa. To malam sai ke cewa kamar yadda ya wajaba a yi adalci a tsakanin mata, haka kuma ya wajaba a yi akan 'ya'ya. Na'am.
وكما يجب على الزوج أن يعدل بين زوجاته، عليه أن يعدل بين أولاده في التربية والنفقة والهدية. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما أن أباه أتى به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني نحلت ابني هذا غلاما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكل ولد نحلته مثله؟ فقال: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. قال: فرجع فرد عطيته. وفي رواية: أشهد على هذا غيري فإني لا أشهد على جور. وقال صلى الله عليه وسلم من فاضل بين أولاده في العطية: أليس يسرك أن يكونوا إليك في البر سواء؟ ولا يدخل في هذا التحريم إذا كان بأحد الأولاد حاجة يعجز عن دفعها، كمرض يحتاج إلى مال للعلاج أو دين يعجز عن سداده.
Na'am. Sai muka dawo kuma adalci kan 'ya'ya. Adalci akan 'ya'ya. Malaki kamar yadda ya wajaba kai adalci akan matanka, kai wajaba kai adalci akan 'ya'yanka a wajen tarbiyya da wajen ciyarwa da wajen kyauta da wajen mutuntawa da wajen kimantawa duka. Kar ka fifita 'ya'yan wance akan wance, kar ka fifita dan wane akan wane. A nan kuma duk kyautatawar da mata za ta maka, kar ka ce a can wajen an ce in mace ta fi kyautatawa za ka iya fifita ta ta wani ɓangaren kyauta. To nan kuma kar ka ce tunda ta fi kyautata maka 'ya'yanta ma za ka fifita su. A me laifin 'ya'yan waccar ɗin? Wala taziru waziratu wuzra ukhra, babu wannan. To saboda haka 'ya'ya ma za a musu adalci. Akwai hadisin Nu'man ibn Bashir. Nu'man yana faɗa rigima ne ta faru akan kyauta tsakaninsa da babansa Bashir ibn Sa'ad ibn Tha'labat al-Ansari al-Khazraji. Babansa shi Bashir din ibn Sa'ad yake cewa Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, mamar Nu'man din ta kai ƙaran baban Nu'man shine Bashir ibn Sa'ad ibn Tha'labat al-Ansari, ta kai ƙaransa gurin Annabi cewa Bashir ya ba da kyauta wa wasu daga ‘'ya'yanta. Ku ga fa yadda ake so miji ya samu tsira. Ya ba da kyauta a wasu ‘'ya'yanta bai ba wasu ba. Shin ya hakan ya halatta? In bai halatta ba a mayar. To Nu'man ibn Bashir yake cewa anna abahu, babansa, ata bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an zo da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, yake cewa inni nahaltu ibni hadha gulaman. Ya kai manzon Allah, na ba wa ɗana kyautar bawa, na ba wa ɗana kyauta na bawa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: akullu waladika nahaltahu mithlahu? Duk ƴaƴanka ne ka ba su wannan kyauta? A wani waje aka ce gona, ya ba shi kyautar gona. Almuhim dai ya ba shi kyauta da bai ba wa sauran ba. Aka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa. Annabi yake cewa duk ƴaƴanka ka musu haka? Da ka ba wancan gonan miliyan 2, ka ba wancan shi ma, wancan shi ma ka ba shi, wancan shi ma ka ba shi. Qala la, ya ce a'a. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce to fattaqullaha wa adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Nan gurin mai annabi yake nufi? Yana nufin kyautar ta yi ko yana nufin bata yi ba? Ka san malaman fiqihu, wasu sun ɗauka suka ce ma kyautar ta yi, amma magana ce wanda an mayar musu da ita. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adilu baina auladikum, ku yi adalci tsakanin abin nan ƴaƴanku. Qala faraja faradda atiyatahu, ya ce sai ya koma sai ya mayar, shi Nu'man sai ya mayar da kyautar ga babansa, baba kuma ya karɓi kyautar. Wa fi riwaya Ashhid ala hadha ghairi. A wata riwaya, ni ba zan yi wannan shaidan ba, ka nemi wani na yi shaida. Nan gurin shi ma malaman fiqh fa sai da suka yi magana. Wasu malaman kamar malikiya, wasu malikiya, wani ɓangare na malikiya suna halatta kyautan wani ɗa ka ba wani ɗa ba ka ba wani ba. Ƙarƙashin nan gurin suka ce annabi ya tabbatar da kyautan ne, amma abin da ya gyara shine ai shi mai hukunci ne, tunda shi mai yin hukunci ne ba zai zama shaida ba, alkali baya zama shaida, nemi wani shaidan daban yayi shaida. Kamar annabi ya tabbatar ne, amma ba haka ba ne. Kun gane maganar malikiya? Suna ganin kamar ya tabbatar ne, ni alkali ne da aka zo hukunci a kare na, tunda ka riga ka yi kyauta din, ni ba zan zama alkali kuma shaida ba, je ka nemi wani na yayi shaida. Fa inni la ushidu ala jawrin. Kuma malikiya ya za ku yi da shi? Fa inni la ushidu ala jawrin, ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. Da nan gurin wasu malaman malikiyan suka yi rafdin magana, suka mayar da ita, suka ce lalle ana nufin kyautar ba ta yi ba ne, a mai da ita. Shi ma sun yi ta maganganu, idan da aka yi kyautan ba a mayar ba har uban ya mutu ba, ya za a yi? In ba a mayar ba aka zo aka samu dan ya kashe kuɗin fa, ya za a yi? Shi ma wasu maganganu ne, masail fiqhiyya, ba ita muke tattaunawa ba. Za mu tattauna gundarinta, zahirinta shine haramun ne a yi wa wani kyauta a cikin 'ya'ya ba a yi wa wasu ba. Sannan mayar wannan shi ma malamai suka zo suka yi ta saɓani, shin wujuban ne ko kuma istihbaban? Wajibi ne bayan kyautan a mayar? Magana mafi inganci shine wajibi ne, wajibi ne a mayar, a ruguza kyautan da aka yi, ko a daidaita tsakanin kowa, ko shi ma wanda aka bashi a hana shi, ko shi ma wanda aka hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana adalci, yake cewa ba zan yi hukunci akan, ba zan yi shaida akan zalunci ba, ka je kai wani shaida. Ai ma'ana kamar annabi ya ce ni ba zan yi wannan shaidan ba, je ka kai. In annabi ya ki karɓan shaidan ka, waye kuma zai je har ka yadda ma ya maka shaida? Kamar yana gaya masa haka ne, in dai ni ba zan maka shaida ba, to je ka nemi wanda ya fi ni ya maka shaida. Kamar haka ne. Waye fi annabi da zai shaida? To saboda haka sai aka mayar. Wa qala, wani lokaci annabi ya faɗa game da wani wanda ya fifita ‘ya'yansa. Wannan ma duk yana nuna maka cewa haramcin fifitawa. Yake cewa alaysa yasurruka an yakuna ilayka fil birri sawa, ba zai faranta maka rai ba ya zama na biyayyan da suke maka iri ɗaya ne? Me annabi yake nufi? Annabi na nufin inda zaka fifita wancan, to wancan din zai maka biyayya, amma fa ka san wancan ba zai maka biyayya ba. Za a samu matsala, za a samu wani wata nan sai ya ce babanmu azzalimi ne, dan iska ne babanmu nan. Wallahi sai an samu wani ya faɗi haka, sai wallahi zaluntar mu yake. To ba za su maka biyayya ba, amma ɗanka wancan kaga yara suna dariya, na ce za su ce wani ya zai ce wallahi babanmu nan kaza ne. To saboda bai yi adalci ba, babansu bai adalci ba. Amma fa wanda zai faɗi hakan, to shi ma yaron banza ne, shi ma yaron banza ne. Ba mu ce a faɗan hakan da ya yi daidai ba. Ma'ana kenan rashin adalci zai sa ‘ya'yanka su zama ‘ya'yan banza. To nan gurin mun ga wajibi ne ka yi adalci tsakanin ‘ya'yanka. Sai malam yake ce mana, amma fa shi ma kamar yadda muka faɗa, a wajen mata akwai gurin da wajen kyauta ba dole sai ka yi adalci ba, kuma sunansa adalci. To haka a 'ya'yan ma akwai gurin da za ka fifita wani ɗan akan wasu, kuma shi ne ma adalci ɗin. Wancan ɗan a cikin 'ya'yanka shi Ubangiji ya sa mai ƙwaƙwalwa ne. A familinka ana neman wanda, ko a garinku ana neman wanda zai je ya zama pilot, kuma kai ma kana sha'awa saboda garinku akwai matsala. Sai aka samu ɗanka ya yi qualifying, kuma kai kake biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka. Yanzu wannan pilot school mene suna aviation ko? Aviation school ko? Ana biyan miliyan 75 ne a shekara. Ba fa na ce hakan ba ne, misali nake bayarwa. Kar wani ce kai ni faɗa na ba haka na biya masa ba, miliyan 20 na biya. To ban ce hakan ba ne, na ce misali. Misali ana biyan miliyan 75. Wancan ɗanka kuma shi makarantar da zai tafi agric ne zai je karanta. Zai je karanta agric, Allah gafarta malam. Agric ɗin nan a shekara guda 75,000 ne. Wancan kuma miliyan 75.
Kaga ba za a ce yanzu nan ba adalci mai agric yadda za a cire 75 miliyan, wannan ma sai an ciro miliyan 75, ya cire 75,000 ya yi registration, sauran miliyan 74 da wannan ɗaruruwan ya je aje. A'a, ba za a yi wannan ba. Wannan sunansa rashin adalci. Haka wani ɗan ya shiga wani tsautsayi na jarrabawa, an san yana da ƙoƙari a kasuwanci, ya shiga wani kasuwanci ya ruguje, ya zama na bashi ya zo ya dabaibaye shi, uban kuma mai kuɗi ne. A nan gurin ya halatta uba ya ɗauki dukiyansa ya kashe wutan ɗansa ba tare da kuma an ce sauran 'ya'yan masu ya biya su wannan kuɗin ba. Shine nan gurin Malik ta wala yadkhulu fi hadha at-tahrim, wannan tahrimin baya shiga idza kana bi ahadi auladihi bi ahadi al-aulad hajatan ya'jizu an daf'iha. Idan ɗaya daga cikin ɗan yana da wata buƙatan da ba zai iya biyan sa ba, kamar ɗan bai da lafiya, ya kamu wani rashin lafiyan sai an kashe miliyan 20 ko miliyan 10, Allah ya tsare mu. Ba za a ce dan an kashe masa miliyan 10 ko miliyan kaza a rashin lafiyansa a ce wancan ɗan ma ami ba, wannan babu. Yahtaju ila malin lil ilaj, yana buƙatar dukiya na duki na abin nan, audainin ko kuma wani bashi ya dabaibaye shi, ya ajizu an sadadihi, ba zai iya biya ba, wannan ba za a ce sai akwai adalci a ciki ba. Ko kuma wani ɗanka ya yi tafawuki a cikin a jarrabawa, ‘ya'yanka duka ka ce duk wanda ya yi ƙoƙari yana da kyauta. To shi ma a nan gurin lokacin kyauta ana buƙatan ka yi ka keɓance kyautar. An gane wannan karatun? Kar ka ce duk wanda ya kaza yana da wata babbar kyauta. To shi ma shedan zai iya shiga zuciyarka. Wani ɗan da zuciyarka ita tafi karkata a kansa, ka sa kyautan kana nufin a zuciyarka kyautan 100,000 ne, sai Allah ya faɗo a zuciyar da ɗan da a zuciyarka tana karkata a kansa, kaga za ka yi son zuciya ka mai da ita nawa? 200,000. To shi ma a kyautan sai ka ce musu ga 100,000, duk wanda ya riga yin abu kaza ko ya yi kaza shi zan bashi 100,000 nan. Da wanda ya fi karkata a zuciyanka, da dole ne a ayanka dole akwai wanda ya fi zama a zuciyanka saboda ladabinsa da biyayyansa da ƙoƙarinsa da son karatunsa da kazansa. To haka in ba shi ne ya ci ba, ya halatta, kaga babu wani shaidan da zai shigo maka, zaka ɗauki dukiyar ka miƙa kai wanda ya ci kake nema. To a wajen competition shi ma ɗa za a iya fifita shi a wajen kyauta saɓanin ɗaya ɗan uwan nasa. To za mu ɗauki model, za mu ba da misalai na adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai mu ce misalai na adalcin sahabbai. Mu fara daga misali na adalcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
عدل النبي صلى الله عليه وسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم أعدل الناس، لا يظلم أحدا ولا يعتدي على مخلوق. عرض نفسه على القصاص مرات، وأعطى كل ذي حق حقه وزاد وجاد. عن خولة بنت حكيم بنت قيس رضي الله عنها قالت: كان على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسق من تمر لرجل من بني ساعدة، فأتاه يقتضيه، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا من الأنصار أن يقضيه، فقضاه تمرا دون تمره، فأبى أن يقبله، فقال: أترد على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، ومن أحق بالعدل من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاكتحلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بدموعه، ثم قال: صدق، ومن أحق بالعدل مني؟ لا قدس الله أمة لا يأخذ ضعيفها حقه من شديدها ولا يتعتعه. ثم قال: يا خولة، عديه واقضيه.
Allahu akbar. Ku ga adalci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Adalci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana a'adalun nasi. Annabi ya fi kowa adalci sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta, Annabi fa shi fa game da matansa duk abin da ya ga dama an bashi yayi. Duk abin da ya ga dama, in ya ga dama ya ce ke wance wata 2 zan yi a ɗakin ki, sauran matan kuma naje wata ɗaɗɗe kwana biyar biyar zan yi a ɗakin su. Duk wannan an bashi. Turji ban ta sha wa tu'uwi, ka jinkirtar da wanda ga dama, ka jawo wanda ga dama. Amma Annabi sai da ya tsaya sallallahu alaihi wasallam shugaban masu adalci, ba za a tambaye shi akai din ba sallallahu alaihi wasallam. Amma yake cewa Allahumma hadha qasami. Matansa sai ya raba musu kwanan aure, bayan yayi sai ce Allah kaga kaso na fima
أمني أمني
eh fima me fima aqdir.
فيما أقدر.
Ya Allah kaga Rabona a abin da zan iya. Fala tu'akhidhni fi ma la aqdir wa anta taqdir. Karka kama ne abin da kai ne kadai, fi ma taqdir wa ana la aqdir wala aqdir kai. Karka kama ne abin da kai kadai ne zaka iya adalci 100% a abin da ni ba zan iya ba. Annabi yana faɗan adalci na zuciya, wanda zuciya akwai kaso na fifita wance saboda wasu dalilai, kamar yadda wance ma akwai kaso na fifita ta. Walan tastati wa anta adilu bainan nisa'i walau harastum. Ya Ubangiji, kaga na yi, karka kama ni abin da zuciyata ba za ta iya ba. Kuma Ubangiji shine mai daidaita zuciyar annabin ta yin a bashi hakan, wanda duk wanda zai yin hakan ne. Amma annabi ya danganta ga adalci akan wannan dan ya isar mana da sako. To annabi shine a'dalun nas, annabi ya fi kowa adalci. La yuzlimu ahadan, annabi baya zaluntan kowa. Wala ya'tadi ala makhluqin, annabi baya zaluntan kowane dan adam. Annabi na ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, kuma ya ƙara kuma ya kyautata. Haka annabi yake. Haka a wajen kisasi, annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙari, iya abin da ya tabbata na kisasi kan mutum haka annabi yake yi. Kuma in ya zo kisasi, yadda zai yi wa ɗan wani gida haka zai wa ɗan gidansa sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a hadisin Khawla bintu Qaisin, Allah ya ƙara mata yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wusqin min tamni rajulin min bani Sa'ida. Wani mutum daga Banu Sa'ida yana bin bashin, yana bin annabi bashi sallallahu alaihi wasallam. Ku ga fa yadda annabi yake rayuwa fa. Bashi ya annabi bai biya bashi ba, yanzu har mai bashi ya zo karɓan bashi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa atahu yaqtadi, sai ya zo wajen annabi kawai shi sai an biya shi bashin sa yau. Ku duba annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai ya zo tsayawa annabi ya ce shi fa yau fa ya rasulullah bashi na za a biya ni. Annabi kuma bashi da kuɗi. Fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan min al-ansar an yaqdiyahu. Sai annabi ya duba wani dan Madina, tunda annabi ba ne a Madina, dan gari kuma ka san ko babu kuɗi a hannunsa ya sai da zai buge-buge. Sai ce wane je ka biya min bashin nan. Kar ku manta ba fa kyauta ba, bashi akan bashi, je ka biya min bashin nan kai kuma zan biya ka. Faqadahu tamran duna tamrihi. Wannan balaraben ƙauyen sai aka biya shi bashin sa, amma bai kai dibinon da ya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam rance ba, bai kai gwargwadon abin da ya bawa annabi rance ba, ko ɓangaren kyau ko ɓangaren cika mudu. Wannan balaraben ya ce fa aba an yakbalahu, wala ya ƙi karɓa. Akai ce sam, ai ba haka rabawa annabi ba, sam ba zan karɓa ba sai an ban irin yadda na bawa annabi yadda aka yi za a biya ni. To kaga shi wannan bawan Allah da aka ce ya biya din, watakila ba shi da shi cikakke, watakila akwai uzuri, watakila iya abin da ya mallaka kenan. Shi kuma ya kashe wutar annabi, ba zai cika yawa annabi, ai annabi yanzu babu, yanzu ya ɗauko wannan ya bashi. Shi kuma yana tunanin kana bin annabi 20,000, a zo a baka 19,000, kuma ka zo annabin bashi da shi ya sa na biya na baka 19, ɗaya ɗaya ya dace ka yafi. Shi zai fahimci haka, ya ta Allah shi sai an cika ta masa. Kun gane bayanin ko? Sai wannan mutumin yadda ma za ka gane cewa shi ya bayar ne da tunanin fa ɗaya dai in ya ragu girman annabi dai kam za a duba a ce na yafe ƙwaya ɗaya. Sai ya je samu, sai ya tawo ya zo wajen cewa ni ba zan karɓa ba. Sai wannan mutumin dan Madina din sai ke cewa a tarud ala Rasulullahi sallallahu alaihi yanzu ka yadda mu je gurin annabi ka ce an baka ka ki karɓa sai an cika maka full? Ya ce ƙwarai kuwa, mu je gurin annabi mana, zan gaya masa ni ba zan karɓa ba sai an bani irin wanda aka yi. Sai ya ce kai bari ma ka ji, ba kai kana ganin wai ba zan je gun annabi na ce a ban haƙƙina ba? Wa man ahaqqu bil adli min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa yafi annabi adalci? Ai annabi yafi kowa adalci, ni na san zai min adalci, tashi mu tafi. Faktahaltu aina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi dumu'ihi thumma qala, sai gashi an yi ido da ido tare da annabi, yanzu a gaban annabi ana ido da ido, ana kallon annabi, ana mayar masa wannan magana cewa ni ba zan karɓa ba bashin da na bawa annabi sai annabi ya cika min full sannan na biya. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadak, wallahi wannan balaraben ƙauyen gaskiya ya faɗa, hakan ya dace. Wa man ahaqqu bil adli minni, wa ya fi cancanta ya adalci in ni ban yi ba?
Sai annabi yayi addu'a, la qaddasallahu ummatan, ya Ubangiji kar ka zaunar da al'umma lafiya, la ya'khudhu da'ifuha haqqahu min shadidiha, ko la ya'khudhu da'ifuha haqqahu min shadidiha, al'ummar da mai rauninsa ba shi da ikon, ba shi da accessibility da zai je karɓi haƙƙinsa a wajen masu ƙarfin garin. Shugabanninta in an taɓa haƙƙin talaka, duk al'umman da talakan ba zai iya zuwa ya karɓa a wajen mai ƙarfinta ba, Allah kar ya albarkatar da wannan al'ummar. Wallahi annabi wannan addu'a ne. Sannan wala ya ta'tahu, ya karɓa kuma in har ya karɓa ɗin ya zama na babu shakkin, babu tashin hankali, haka zai je ya karɓa salin alin. Ma'ana ko da fa za a ba wa talakan haƙƙinsa, amma sai ya yi zuwa 20 sannan a bashi. Ya Allah, wannan al'ummar karkasa ta zauna lafiya, in ji annabi, kar ka tsarkake ta. Don girman Allah, ba halin da Najeriya take ciki ba kenan. Pension ɗin dattijan nan da suke mutuwa da baƙin ciki da ɓacin rai, ‘ya'yansu, wallahi mata nan ta zo nan gurin ta ce mun rabu da shi, dole ne ta sa muka rabu da shi. Me ya faru? Ta ce malam ya gama aikin gwamnati, da ya gama aikin gwamnati ni nake iya abin da zan iya. Yanzu ƙarshe ya samu stroke ne ake faɗa ku, jikinsa ya shanye, ya zube, baya motsi, baya komai. Kuma ba ni kaɗai ba ce a wajen mijin, ni da ɗayar ce, ɗayar ba abin da take sai ni nake. Da haka wani ga mu raba auren, ni na riƙe ‘ya'yana, ita ma can ta je ta riƙe ‘ya'yanta. Ba zai zama in ciyar da mijin, in ciyar da ‘ya'yan kishiya, ni ma kuma ni zan je, ita kuma ba ta nema. Wallahi tallahi. Me ya faru shine kuɗin pension sa an riƙe, hawan jini ya buge shi ya faɗi, yanzu ya zama scrap, handicap. Kuma waɗanda aka zalunce su kuɗin pension da kuɗin gratuity da kuɗin haƙƙinsu na gwamnati da ɗan kwangilan da je kaka dawo garinsu zuwa Abuja kaɗai ana walakanta shi, an ƙi a biya shi, har kuɗin ya ƙare, motarsa ta lalace a hanya, ya zama ya shiga mawuyacin hali. Allah ya san yawansu, su suka fi yawa. To annabi yake cewa la qaddasa Allah, Allah kar ka tsarkake wannan al'umman, wannan al'umman ba za ta yi tsarki ba, ba za ta yi mutunci ba. Imam al-Munziri ya ce hadisi ne mai kyau. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Kaula, ya ke Kaula, wannan Kaula bintu Qais matar babbansa, yake cewa Kaula iqdihi, ya Kaula addihi waqdihi, bashi kuma ki cika masa, ki biya shi bashinsa. Kaula ta je ta ɗauka ta bashi ta cika, kuma bashi fa annabi ya karɓa wajen ita ma a gurinta zai biya ta daga baya. Annabi ya yi adalci a kansa ya biya shi. Yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matalul ghaniyyi zulmun, mai dukiya, mai arziki, mai ikon biyan bashi ya maƙe kuɗinsa ya ƙi biya a lokacin da yake da iko, zalunci ne. Wannan zalunci ne. To ina ga masu haƙƙi, ina ga masu kaza. Bayan salarin ba kwa bayarwa isasshe, ba kwa bayarwa wadatacce, haƙoƙin mutanen baya isowa wajensu. Report na ɗan uwa Professor Adam Abubakar Damaturu ko? Report da ya karanta mana a nan gurin na IMF ya ce bashin da Najeriya take karɓowa a kashi 100, kashi 1 ne yake zuwa wajen talakawa, kashi 95 'yan tsiraru ne da ba su fi nawa ne percent ɗin ya faɗa? 1%. Ba su fi 1% ba suke cinye duk bashin da ake karɓowa Najeriya. Kashi 1 ne kaɗai yake isa wajen talakawa. Kar ku manta 1% ne yake isa, 99% kuma 1% su ci. Kun gane bayanin? 1% yake isa wajen 99% na 'yan ƙasa, sannan 99% na bashin kuma 1% na 'yan ƙasa suke cinyewa a Najeriya. Kuma a zauna lafiya? Yadda mu talakawan ba ma jin daɗin, na rantse muku da Allah su ma ba sa jin daɗi. Wallahi ba sa jin daɗi, suna cikin kwance tashin hankali. Lokacin da aka zo zanga-zangan nan, duk ba sayan tike suka yi da 'ya'yansu ba, an saita jirage, ana samun matsala, duk za su hau jirgi su gudu. Mai gaskiya zai sayi tiket ne? Mai gaskiya ba zai sayi tiket ba.
Shi sa zaluncin ya wuce duk inda kake tsammani. Ko ga adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu ga adalcin Umar radiyallahu anhu, lokaci ba zai bari ba sai wani sati. Karanta mana wani adalci na Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma. Na'am.
وأمر بإقامة الحدود ولو على أولاده. فعن عائشة رضي الله عنها أن قريشا أهمهم شأن المخزومية التي سرقت، فقالوا: من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقالوا: من يجترئ عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكلمه أسامة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتشفع في حد من حدود الله تعالى؟ ثم قام فاختطب، ثم قال: إنما أهلك من كان قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. ويم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها.
Wannan hadisin Usama na adalcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi umarni a tsaye da haddi ko da akan ƴaƴansa ne. Annabi ya ce ko akan ƴaƴansa ne wallahi zai tsaye da haddi. Ƴarsa in ta yi sata kuma ba za ta yin ba, ba wacce za ta yi, ya ce wallahi zai zo yanke hannunta. Ya zo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Aisha take cewa anna Quraishan, Quraishawa, ahammatuhum sha'an al-mar'ati al-makhzumiyya, matan nan yar Banu Makhzum, al'amarin su ya tayar masa da hankali. Allati sarakat, ita ce wacce ta yi sata a fatuhu Makka, a gazwatu Fath, a gazo Fatah sai ta yi sata, ta saci kaya, ko na ganima ne ko na menene. Kalu, sai suka ce al'amarin nan fa Annabi fa in kes ya shiga hannunsa za a yanke hannunta, Annabi in kes hannunsa za a yanke hannunta, Annabi baya daga kafa, Annabi kaza. Al'amari kuma ya je hannun Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke, za a ya gama hukuncin za a yanke hannunta. Sai suka ce to in haka ne kuwa mu nemi ceto na Usama mana, ba wanda zai iya yi wa Annabi magana sai Usama ibn Zaid. Kun san mun ce ceto kashi biyu ne. Akwai ceto na halal, wani mutum ya shiga mawuyacin hali, ko an ɗaure shi ba da haƙƙi ba, ko za a ɗau masa haddi ba da haƙƙi ba, kana da iko ka kuɓutar da shi, ka je ka kuɓutar da shi. Wannan ceto ne mai kyau. Shine Annabi ke cewa ishfa'u tu'jaru, ku ceci mutane a irin wannan halin za a ba ku lada. Akwai kuma ceto mummuna, man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Irin wannan kenan. Usama je ka, kar a yi haddin nan, za mu biya kuɗin da ta satan, kar a yanke mata hannu. To ka'ida kuma idan kes ya je hannun alkali ba a reverse. In an gama hukunci ba a reverse, sai an zartar da wannan hukunci din. Ko da an dawo da dukiya din, ina sai an yi hukunci. Amma in bai je gaban alkali ba, to wannan kuma za a iya yin abin da ya dace a shari'a. To nan ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qalu man yashtari alaihi illa Usama. Wa zai yi wa Annabi magana? Ai ba wanda zai iya sai Usama ibn Zaid. Hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, badadan Annabi ne. Da Annabi na ruwansa da badade? Annabi babu ruwansa, Annabi badadansa Ubangiji. In haƙƙin Ubangiji ne, Annabi yana mantawa da kowa sallallahu alaihi wasallam. Fa kallamahu Usamatu. Usama sai je ya ce ya manzon Allah, al'amarin matan nan muna ga ayi kaza, ga jama'a sun taru ni suka aiko ayi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, idon sa ya canja. Annabi yana ɓata rai in ya ga ba daidai ba, zai ɓata rai sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa atashfa'u fi haddin min hududillah, yanzu har kai ma zaka zo neman ceto mummuna a haddi na haddodin Allah? Ya kai Usama, yanzu da kai za a yi wannan abun? Usama sai hankalinsa ya tashi. A wata riwaya yake cewa ya Rasulullah, istaghfir li ya Rasulullah, ya manzon Allah, na yi kuskure, nema min gafaran Allah. Ne ku ga sahabbai mutanen kirki bayin Allah, bai san akwai laifi ba, a nema min gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yayi khutuba, yake cewa inna ma ahlaka man kana qablakum, yan baya an halakar da su, abin da yasa annahum kanu idza sarqa fihim sharifu, idan babban mutum yayi sata tarakuhu, sai su ƙyale shi. Wa idza sarqa fihim ad-da'ifu, idan marar ƙarfi yayi sata aqamu alaihi al sai su masa haddi. Waymullah ko wa aymullah, na rantse da Allah sai na yi wannan haddin kenan, ko na rantse da Allah wannan matar sai na yanke hannunta. Sannan ya rantse da Allah ya ce law anna Fatimata binta Muhammadin, wallahi da Fatima, in ba ku gane wace ce Fatima ba, badal ne wannan, binta Muhammadin, ‘yar Muhammadu ni sarakat, da ita ce wannan satan da kuke gani, laqatatu yadaha, wallahi zan yanke hannunta. Balle wata, da ita ce wallahi zan yanke hannunta.
Wannan hadisi ne na Bukhari da Muslim. Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Adalci na Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Da al'umma ta zauna da wannan adalcin, da ta zauna lafiya, da ƙasa ta yi kyau, da al'umma za ta yi kyau. Za mu zo mu ga adalcin Umar a wani sati insha Allah ta'ala. A tattaunawa na gaba za mu ga adalcin Sayyidina Umar, wani babban sarki da ya zo ya karɓi musulunci. Wani ƙaramin talaka ya taɓa, ya ɗan taka shi a ƙafa, ya naushe shi sai da ya fasa masa hanci, ya ruguza masa hancinsa. Sai na Umar ya ce wallahi sai ya rama. Wallahi ya ce ni ina sarki, ni ina sarki, a ce za a min irin wannan, ina babban mutum. Za mu ji me zai faru, ya aka yi da Sayyidina Umar a wani tattaunawa na gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai mun haɗu a darasi na 41. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna addu'a wannan gidan TV mai albarka, Sunna TV, Allah ya masa albarka, ya ƙara masa albarka. Amini na Dr. Disina mai ƙoƙarin tsayawa akan wayannan program ɗin, da masu ɗauke ɗauke irin su Malam Yusha'u da sauran 'yan uwa su ɗauka su aika. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.